Wato August Comte kenan. Shi aikinsa yana rubuta littattafai ne ina sukan addinin musulunci. To in ya rubuta wannan littafi sai ya dinga samun kuɗi a gun mutanensa. Ya ce to shi kenan, yanzu ma abin da zai wani littafi yake so in rubuta wanda in dai mutum ya karanta shi sai ya fita daga musulunci. Shi ya ce littafin da yake so ya kenan. To ya fara bincike, zai kewaya duniya, zai wani bincike mai zurfi. Shikenan malam sai ya fara zuwa ƙasar Spain, ƙasar Andalus. Yana zuwa ya fara binciken musulmai, masallaci nawa ne a ƙasar nan, malamai nawa ne na addinin musulunci. Da aka fara masallaci ma aka fara nuna masa sai ya ji ya gaji. Yawan malamai sai ya ji ya gaji. Yawan littattafai ya gama ba zai iya dosar wannan ba a ƙasa ɗaya. Sai ya tambaya ya ce da Allah ina da tambaya. Wai a Spain ɗin nan aka haifi Annabi Muhammad? Za ka ce a'a, ai bai ma taɓa zuwa nan ƙasar ba. Bai taɓa zuwa ba. Ake da wannan malaman a garin nan? Ya ce to wannan mutumin ba irin mutanen da na sani ba ne. Ya ce to yanzu na fasa rubutu akan ma addinin musulunci. Yanzu zan yi rubutu ne, zan yi bincike akan wai wane ne Annabi Muhammadu. Malam, kaji fa. Ya fara bincike. Farko abin da ya fara yi da zai rubuta tarihin Annabi, sai da ya tara littafi ya fi guda 1000. Ya zube su a gabansa ya ce da su zai yi research, zai yi bincike don ya gane waye shugaba. Malam ya akan sunan Annabi sai ya duba littafi ya fi 500 a ciki. Sunansa kuro. Wannan littafi an ce sunansa kaza, wannan littafi an ce, duk littafin da ya duba sunansa dai Muhammadu. Sai ya rubuta. Sai kuma ya koma waye mahaifinsa, wace ce mahaifiyarsa. Nan ma in ya bincike zai ga ba saɓani, sunan mahaifinsa Sayyidi Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Sayyida Aminatu Az-Zuhuriya. To shikenan. Wace ce ta shayar da shi? Sai ya ga an rubuta. To yana ta duk ina bin nukuda nukuda nukuda, sai ya ga an tafi har ya girma, har ya yi aure. To sai ya ga akwai wani abu da yake so ya gano, amma har yanzu bai gano shi ba. To su musulmai ba su iya rubuta tarihi ba ne? Sai ya fara tambaya, itara taro, sai da Allah yana rubuta tarihin manzo Allah ne. Sai ya ji an faɗi inda aka haife shi, an faɗi mahaifinsa, an faɗi garin da aka haife shi, an faɗi komai. Ya ce amma sai in ji ba a faɗi makarantar da ya ba da malamansa da suka koyar da shi. Allahu akbar. Malam, kaji mu'jiza annabi. Ce mutum kamar wannan ban ji labarin malamansa ba, ba a faɗi kwalejin da ya ba, in ya samu wani satifiket da menene da a faɗa, amma an yi shiru. Ya ce to zai bi malaman addini ya tambaye su. To ya je gun malami na farko, ya ce annabin addinin musulunci nake tambaya, da Allah waye malaminsa? Sai wannan malami ya ce da shi, za ka wahala ƙwarai, wannan tambayar taka ba ta samu ba. Sai ya ce da shi, shi wannan annabi namu ma wada a sauda'a ala baida'a, shi tun da yake bai taɓa ɗaukan baƙar tawada ya ja alif akan takarda fara ba, bai taɓa yi ba, ba ruwansa da wannan. La ilaha illallah. Wannan mutum ya ce wallahi ba zan yadda ba. To ya in je in ga littattafai sun fi miliyan, kuma tawaga almajiransa ne suka yi, amma shi bai taɓa karatu ba. Ce haka dai za ka haƙura wallahi. Sai ya ce wallahi ba zai yadda ba. Ya ce wannan ƙagen musulmai ne kawai, ƙaryan musulmai ce ta tashi, suka ce annabinsu bai taɓa rubutu ba. Sai ya ce ya san yadda zai yi. Sai ya ce to zai je ya tambayi Papa Roma John Paul. Ya ce in ya gaya masa wallahi zai yadda. Ya tafi Italy, ya samu Papa Roma. Ya ce musulmai sun hautsina min hankalina, sun ce annabin musulunci bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Ya ce kai ne alƙalin ƙarshe da za ka bani maganar gaskiya, kai Papa Roma. Na zo gurinka yanzu kai min bayani.
Fafaroma ya shiru can da inisa, ya ce da shi, kaga wannan gaskiyar ita ce wacce babu wani kokwanto a cikinta. Ya ce Nabiyul Islam bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Ce shi kenan, za ka tafi ka je ka yi tunaninka kuma duk abin da za ka yi ka yi. Amma shi baya rubutu baya karatu. Iliminsa ya fi ƙarfin rubutu da karatu. Tun da aka ce da shi ikira, ya ce ni me zan karanta? Allah ya ce ikira bismi rabbikal ladzi khalaqa. Mallam anan aka bashi ismul lahil azam. Anan kirjinsa ya haɗiye ilimin komai. Anan idansa ya ga komai. Shi iliminsa ba to in wannan ilimin ne, ta ya za a yi rubutun takarda ya iya haɗiye wannan ilimin? Ba zai haɗe ba. Takarda ba ta iya da shi ba. Shi yasa kaji Allah yana cewa alam nashrah laka sadrak. Ai na yalwata kirjinka. Ba ilimin da babu a ciki. Ya gaya mana komai. Ya zo da komai. Ya zo da dukkan bayani. Eh, shugaba ne ya zo da wannan. To shine annabinmu wanda Allah yake so mu so shi, mu girmama shi, mu so shi sama da komai. Shine annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan shine matsayinsa. To Allah ya ba mu sansa, ba mu koyi da halayensa.